Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 134. Fuskarta ya yi fayau, ta yi shiru a gaban miro tana kallon kanta da kyau kamar wacce za ta yi wa kanta magana. Wani nakashashen murmushi mai sanyi ne ya kubce mata, sannan ta ja ajiyar zuciya mai nauyi. Ta yi kyau sosai da sosai. Kwalliyar da tun da aka yi mata tun auren su da Imad shi ne har yanzu. Fatar jikinta ta gani wanda ya haske da yawa, ta yi wani ɗan saɓil da ita. Sai sheƙi take yi. Kwana biyu ya saka ta zamto wata iri, idanunta sun ɗan faɗa, duk sai bata ji ƙarfin jikinta ba. Ajiyar zuciya ta ƙara saukewa, ta san tana da buƙatar farfaɗowa cikin gaggawa. Jin da za an ce mata yaya Mafarar da kansa zai zo duba ta. Shin wani irin rayuwa shi kuma yake shirin yi da ita, oho? Amma hakan kawai take jin nauyin shi a cikin zuciyarta. Sabida ɓoyayyar alaƙarta ta soyayya mai kama da ƙarya wanda ta daɗe tana yawo a cikin jinin jikinsu. A ɓangarensa kuwa, tun da ya dawo daga wajen motsa jiki yake tunanin ta yadda zai fara jan matarsa a jikinsa. A ransa shi kuma so yake koya mata jin tausayi ko ta halin ƙaƙa ne. Yana so ta ji a ranta ko da ba zai mata so irin na soyayya ba. Alƙawari ya yi wa zuciyarsa cewa zai iya samar mata da farin ciki da kwanciyar hankali. Ba don baya jin soyayyarta mai yawa a ransa ba, sai don yana so ya canja musu tsarin rayuwarsu shi da ita. Ya bunƙasa yanayin rayuwarsu gaba ɗaya, ya kawo musu wani sabon tsari da kyakkyawan sauyi a cikin tarayyar aurensu, wanda zai saka su da iyayensu a cikin halin farin ciki ko yaya ne. Ƙarfe 4 na yamma ya fito sanye da wani ƙananan kaya da ya mugun amsar jikinsa masu kyau sosai. Ya sa kaya masu kyau, fuskarsa ta yi matuƙar kyau sabida zubewar da ya yi. Duk inda ya ratsa wani daddaɗan ƙamshin turare ne yake tashi daga jikin shi. A nutse yake tafiya har ya ƙaraso cikin sashen Hajiya Mama da ya daɗe bai leƙo ba. Waje ne ma ya zauna ganin babu kowa, sai can dai da Santa Anu ta zo ɗaukar wayarta. Ta gan shi sai da suka gaisa, ita take sanar da shi cewa Hajiya Mama ta wuce gidan marayu. Da bai ji ta ce wani abu akan Rufaida ba, ya san hala kenan tana can ɗaki a ƙunshe. An gaya masa cewa duk banda laulayin ciwo babu abin da take yi. Abinci ta saka aka kawo masa ya ɗan ci. Yau yana gama cin abincin Zulai ce ta zo ta kwashe komai ta kai kicin. Abinci ta saka aka kawo masa. Ya ɗan ci, yau yana gama ci Zulai ce ta zo ta kwashe komai ta kai kicin. Bai tsaya jin nauyin kowa ba ya wuce sama neman matarsa da kanshi. A hankali ya buɗe ƙofar sannan ya leƙa cikin hango ta a kwance cikin wani irin wahalallen yanayi. Ta buɗe tulin suman kanta ta barbaje shi ta kuma kwanta a rigingine a tsakiyar gado da throw pillow ɗin a kan ruwan cikinta, tana matsawa a kan cikin a hankali. Cikin kokawa da abin da zuciyarsa ke umartansa ya saci kallonta daga can nesa. Ganin yadda take mutsu-mutsu tana mimmiƙewa ya yi tunanin hala ciwon ciki ne ko dai wani abu ne yake mata ciwo a jikinta. Bai gama farfaɗowa cikin tunaninsa ba ya ga ta murgina ta sauko da gudu ta hanyar toilet.
Bai gama farfadowa cikin tunaninsa ba ya ga ta murgina ta sauko da gudu ta hanyar toilet tana kakarin amai. Wani irin juyawa cikinta yake yi wanda ta riga ta san ba zai wuce period ɗinta ba ne yake shirin zuwa. Ƙofar bathroom ɗin ta riƙe a jirkice tana sauke numfashinta a hankali, idanuwanta kafa lumshe a hankali sai kuma ta ji numfashinta yana sauyawa zuwa wani abu daban. Wani mayataccen ƙamshin turare ne da ta ji yana shirin tokare mata hanyar numfashinta wanda a take ya saka ta saurin buɗe limsassun idanunta da suka sauka kansa. Suna haɗe idanunsu waje ɗaya, ajiyar zuciya ta kubce musu kusan a tare. Rintse idanunta ta yi da sabon hotonsa da ta ɗauka yanzu da kyamaran da ke cikin ƙwayar idanunta, tana mai jin kamar ma shekara aru-aru ta yi ba ta kalle shi ba. Can cikin ƙwaƙwalwarta ta tura ashe rabanta da shi tun ranar da waccan matar ta shaƙe mata wuya za ta kashe ta, shi ya zo ya ƙwace ta. Wani da nauyi ajiyar zuciya ta sauke ba tare da saninta ba. A hankali cikin yanayin karayar duka gaɓoɓin jiki ta silale ta a ƙasa ta tsuguna daga wajen. Ƙarasowa ya cikin takunsa mai ɗaukar hankali ya isa har inda take sannan ya tsaya. Da mugun tausayinta a yanayinsa ya tsaya kanta yana ta kallonta cikin yanayin natsuwa da taushin murya ya dafa kafaɗunta kaɗan ya ce, "Lafiyarki kuwa?" Wani irin yar ta ji a jikinta jin sautin muryar shi a mai tsananin daɗi da ya aika mata wani shock a duka sassan jikinta ya zaburar da ita. Wani irin ruɗaɗɗen feeling ta dinga ji na sauka kan ƙirjinta kamar wanda ake tunkuɗo yanayin da ƙarfi, bugawa da ƙarfi kanta yayi. Ƙamshinsa da kwarjininsa na bin a cikin ƙwaƙwalwarta yana mata yawo a cikin jinin jikinta. Hawayen bazata ne suka sako mata ta tsakaninta cikin sauri ta share su cikin yanayin sassanyen rangwaɗa da shagwaɓar da ita kanta ma bata san ta yi ba. A hankali ta turo bakinta gaba tare da sauke idanunta ƙasa jin kamar ba za ta iya furta wani kalma a gaban shi ba har abada. Ta tuna yanzu fa komi ya sauya tsakaninsu, ta tuna wai shi ne mijinta a yanzu. Wani ƙarin idonta ta yaranta ta ce, "Oni yau na shiga uku." Kunyar buɗe idonta ta kalle shi ma take ji, duk nauyin shi ta ji ya lulluɓe ta. Ganin bai da lokacin da zai ɓata a kanta ya saka shi fuskewa kawai. Ya tashi tsaye sannan ya fara da aikin taimaka mata har ta gama aman. Ta wanke bakinta ta yi brush sannan ya dawo da ita ɗakin ya kwantar da ita a kan gadonta a hankali. Karkarwa jikinta yake yi tare da jin mummunan fargaba sai tana jin tamkar yau ne ta fara sanin shi a rayuwarta don har ga Allah ba ta yi tsammanin cewa ran da ta fara ganin shi a matsayin mijinta kalmomi ne za su fara ɗaukewa a bakinta shak ba. Shiru mai cike da tarin sarƙaƙiyar zuci game da tarin nauyar saƙonni masu nauyi a baki shi ya ci gaba da gudana tsakaninsu. Ciwon cikin ne kawai ya mata cikas da ya dinga saka ta motsawa kusan ce a jikin shi don ba su da wani rata mai nisa a tsakaninsu. Filo ɗaya ya shimfiɗa ta kusan rabi. Filon da ya shimfiɗa ta kusan rabi na kan ƙafarsa ne, a hankali ta ɗan mutsike ta lura kamar gaba ɗaya hankalinsa na kanta ne, komai da take yi yana kallo kuma yana sane da halin da take ciki. Duk sai ta ga hankalin shi ya tashi. Wani lumshe idanunta ta yi jin sanyayyen ƙamshin turarensa da ya zaro hanki ɗinsa daga aljihun wandonsa. Yana daddana mata shi a kan zufar da ke tsatsafowa daga saman goshinta. Yana share mata shi a hankali cikin kulawa. To ya san ko da ya yi wani magana ba amsa shi za ta yi ba, ya lura kamar har yanzu ba ta fita daga halin ruɗanin da ta shiga ba. Ai da dai ya san tana buƙatar lokacin amincewa da shi a matsayin miji. Ya ƙudura a ransa cewa ba zai kuma zuwa wajenta ba. Bai ce mata uffam ba har sanda ta gama mutsike-mutsiken ta komo don kanta ta yi shiru. Kwanciya ta yi a jikin filon da ke maƙale da jikin shi ta lafe tare da lumshe lumsassun idanunta wanda ya san ba abin da za ta buƙata a yanzu Sai mutsutsuka ƙafa da jan yatsun ƙafar don warware jijiyoyinta da suke a mimmiƙe. Wani ɓangare na zuciyarsa na hana shi farawa, wani kuma na ingiza shi. Shi dai ya san dai idan ya biye wa yarintar Rufaida za su shekara 10 ma hala ba su farfaɗo cikin mugun zaman da suke shirin yi da juna ba. Shi kuma tuni ya gaji don shi ne kawai yake cutuwa, yana so ya kawo ƙarshen komai ne. A ransa ya ce idan har ba zai yi zaman aure da ita irin na sauran mutane ba, to gara ya mai da ita gaban iyayenta kawai. Daga lokacin ta mirgino a kan filo zuwa sanda ta gyara zama da saitin ƙafafunta. Bata ankara ba sai ji ta yi ƙamshin jikinsa da ta riga ta haddace mai birkita mata lissafi ya ƙara baƙuntar ƙofofin hancinta. Tafin ƙafarta da ya ji zanen fulawa, an zana mata wani ƙayataccen fulawa mai dara-dara ga su da kyau. Zama ya ɗan gefen gadon a kan cinyarsa ya ja fararen ƙafafuwan nata ya ɗan fara jajja mata yatsun domin ta samu ta ɗan ji daɗi-daɗi. Rawa-rawa kawai jikinta yake yi a cikin birkitaccen yanayi, tana so ta hana shi, tana so ta dakatar da shi, amma kuma ta kasa da haka. Tunanin da take yi mai mahimmanci ne, amma sai da ta ji ta kasa gane komai. Mufrad ya ci gaba da yin abin da yake yi ba tare da tunanin komai a ransa ba. Sai can kawai da ya ji aman sautin muryarta da ta soma canjawa har baya fahimtar abin da take faɗi sosai. A lokacin da take roƙonsa da ya bar ta haka nan cikin wani malalacin murya mai tsinke lakar jiki wanda sauraronsa ma kaɗai ya isa ya zautar da duk wani ɗa namiji wanda yake ji da kansa. Ya isa haka, daga nan kuma ajiyar zuciya ta dinga saukewa. Nan take ya taso ya zauna ya jera mata ƙafafun nata a gefe. Kama hannuwanta biyu ya rirriƙe yana yadda take jin kyarma gaba ɗaya ta ƙanƙame shi cikin yanayin tsorata da shi. In shi ya shirya wa hakan a tsakaninsu, ita dai bata shirya ba har gobe, a yayinta take kallon shi ba miji ba. A hankali cikin sanyin murya ya ce, ni fa tausa kawai nake miki don na ga kamar baki jin daɗi, ba da wata manufa ba, sai ki bar kanki ke kaɗai a ɗaki alhalin baki da abin yi. Ya kamata hakan ya daina faruwa. Zan so a koyaushe mu dinga hira ni da ke, mu abokanci juna ko yaya ne, mu dinga jin damuwar junanmu, mu ɗebe wa juna kewa. Wani birkitaccen kuka mai zafi ta fashe masa da shi wanda ya hana shi ƙarasa sauran maganar da ke shirin fitowa a bakinsa. Ya tsaya yana mai kallonta, take ji shi ma idanunsa sun gauraya ta sigar raunin da ke idonsa ya ciko da ruwan hawaye. Dukunkune kanta ta yi cikin yanayin wata tsumammen kuka mai tsatsafo da raɗaɗin tun daga cikin nisan duhun zuciya. Ƙoƙarin jawo ta yake a jikin shi ta zame ta kuma kubce ma riƙon tana mai girgiza masa kanta a raunane. Idanunta a lumshe kamar wata zautacciya da jikinta na ɓari. Cikin murya mai ban tausayi sai ta ce, "Yaya, me yasa za ka zaɓe ni a matsayin matarka? Me yasa ka amince aka ɗaura mana aure yanzu? Gaskiya tsoro nake ji. Me yasa za ka zaɓe ni a matsayin matarka bayan ka sani kowa guduna yake saboda babu wani farin ciki a tattare da ni? Me yasa za ka yi wa kanka wannan mummunan zaɓi? Na yi nadamar saninsa Imad da kuma ita Malak, duk yau ina suke? Kai ma kenan haka zan zo rasa ka wata rana, kai ma fa ka sani sabida mummunar ƙaddara ta ne ya saka rayuwarsu Imad ya ƙare a banza. Ni na ɗauka za ka taimaka min ne kamar yadda ka saba, amma ta ya za ka sa rayuwarka a hatsari ta hanyar aurena? Ni dai ba zan iya ba, ba zan iya ba. Ba na son wani ya sake shiga wannan ƙaddarar tawa mummuna." Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.